Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda fitacciyar marubuciyar na Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Garkuwa kashi na 42. Daga nan kuma baya komawa bacci har a yi sahur, a yi sallah asuba. In ya dawo ya yi askar, to nan ne yake samun ya yi bacci mai tsawo, don tun 7:30 ko 8 na safen zai yi bacci, sai 10 zai tashi ya fara shirin tafiya masallacin Juma'a na kasuwa. Kallonta ta ɗan yi tare da cewa, "Kin gane lokutan da yake aiki da na hutawa da na bacci ko da na cin abinci ko?" Cikin murmushi ta ce, "Na gane, da safe zai sha bacci son ran shi daga 8 zuwa 10 kafin ya tafi ya shirya. Ya je masallacin Juma'a na kasuwa 11 ta yi ya yi tafsir ɗin awa ɗaya, daga nan ya dawo masallacin masarautar Joda 12 ya fara tafsir, sai ƙarfe 1 ya gama. A yi sallah, ya dawo ya sake shan baccin awa ɗaya kafin kuma a yi sallar a yi la'asar ya tafi masallacin Joda State University ya je ya yi tafsir. In ya dawo kuma ya lokacin hutawansa ne har magariba. Daga nan kuma a yi buɗe baki a wuce masallacin, daga can a wuce ABC sai tara ya dawo. To yasin wata rana yunwa za ta kada shi a hanya. Ƙattun rigunan nan da yake sawa su ne za su ja shi su kai shi ƙasa. To ma wai Ummi, to yaushe yake zuwa aiki kuma?" Murmushi ta yi tare da cewa, "To in baya garin an tura shi wani state ɗin, yana zuwa aikin ne?" Kai ta girgiza alamun a'a. Cikin murmushi Ummi ta ce, "Shi yasa ko yana nan in dai a Ramadan ne bai da lokacin zuwa wani Bali Hospital bare General Hospital ko kuma asibitin Jami'ar Badamawa. Shine dalilin shi na ƙin yin aiki a asibitin gwamnati, sai ƙarshen sati sati yake zuwa sau ɗaya. Duk wanda zai duba kyauta ne aiki." Na ɗa hannunta ta yi tare da cewa, "Batun yunwa ta kada shi kuma yanzu aikin ki ne kula da abin da zai ci." Taɓa baki ta yi tare da cewa, "To shi wannan da tsarabe-tsaraben falsafa na san irin abin da zai ci ne? Mutum fuska a haɗe kullum kamar mai damuwar rashin ci rashin jigo." Miƙewa Ummi ta yi tare da cewa, "To kika sani ko hakan ne kuma ai gani duk abin da kike son sani akan shi tambaye ni. Abincin da ya fi so kuma ya fi son ganyayyakin fruits and vegetables, sai kuma kayan ruwa. Kana yana son nama da kifi in an mashi irin sarrafawar da yake so. Sannan yana son abincin gargajiya wasu lokutan, musamman a wurin yin sahur." Kai ta jinjina tare da cewa, "Uhum, lallai kam wannan ai ya fi Lamiɗo ma iya ƙasaita." Dariya ta tare da cewa, "Zo mu je store ki ga kayayyakin da yasa aka kawo ɗazu." To, ta ce ta da miƙewa ta bi bayanta. Suna shiga kicin ɗin suka ɗan haura suka taka step ɗin da zai sada su da ƙofar store, wanda wani katon freezer ke kwance a wurin, sai madaidaicin fridge. Hannu Ummi ta sa ta buɗe freezer. Motsawa ta yi tare da zaro ido ganin yadda aka cika freezer makil da cabbage, karas, cucumber, green beans masu kyau sabbi. Ɗaya ɗaya sashen kuma nama ne jibge, sai kifi a gefe. Sai ɗaya fridge ɗin kuma cike yake da ababen sha da 'ya'yan itatuwa da na kwalba. Rufewa ta tana ta buɗe mata durowan kitchen cabinet ɗin, crate crate ɗin ƙwai ne kusan 10 suke jere a wuri ɗaya. Gefen kuma katon ɗin manyan gwangwanayen madara da Milo ne, sai katon ɗin shuga irin mai 'ya'yan nan, sai katon ɗin Lipton da ganyen na'ana'a, sai can gefe kuma su Maggi da sauran kayan ɗanɗano ne da su ƙananan fari citta da su kanamfari da citta da dai sauransu. Cikin yin hamma ta ce, "Ummi, duk yaushe aka kawo su?" Juyawa ta suka nufi cikin store ɗin ta ce, "Ɗazu da yamma kina bacci ya dawo, su da Jalal da Jamil." Kai ta gyaɗa tare da bin bayan Ummi. Store ɗin cike yake da kayan masarufi na buƙatar rayuwa. Dangin su shinkafa, gero, waken suya, waken ƙosai da su alale, shuga katon-katon na taliya manya da ta yara da dai sauransu.
Sai kuma doya da dankali da ke jibge a gefe, kana sai albasa da sauransu. Fitowa suka yi, kana suka dawo kicin ɗin. Tukunya Ummi ta ɗora tare da ɗebo nama, ta zo ta wanke saboda an yanka wasu daidai misali na miya, wasu kuma an yi su gudun gudun ɗin yanka. A tukunyar ta zuba shi, kana ta ɗauko albasa mai girma ta yayyanka ta a ciki, sannan ta sa tafarnuwa kaɗan, kana ta sa garin citta da kanamfari tare da magi da kori da sauran kayan ɗanɗano. Kana ta kunna gas ɗin ta ɗora tukunyar. Ɗanyen kuɓewa ta ɗebo ta miƙa wa Shatu tare da cewa, "Wanke ki yanka min shi." To, ta ce tare da amsa. Ta wanke, kana ta fara yankawa. Ita kuma Ummi albasa da tattasai da tarugu kaɗan ta ɗiba ta wanke su, kana ta markaɗe su daidai yanda take so. Zuwa lokacin kuma gaba ɗaya kicin ɗin dama side ɗin gaba ɗaya ya cika da ƙamshin tafasasshen naman. Juya shi ta yi a wani kwano, kana ta sa mai kaɗan, ta sa manja kaɗan tare da watsa jajjagen kayan miyan ta soya su. Kana ta sa naman da sauran ruwan tafasasshen, ta kuma ɗauko bandan kifin tarwaɗa, bandan shi ta gyara, ta wanke shi da ruwan ɗumi ta watsa a ciki, sannan ta sa ɗan dakakken yajin daddawa kaɗan, sannan ta rufe tukunyar. Ta amshi kuɓewar tana ƙarasa yankan. Tukunyar da ta ɗaura ruwan tuwo ta ɗan ta kalla, ganin yana tafasa ne ta ce, "Ga garin semo can na tankaɗe shi, ɗebi ki mana talge." To, ta ce tare da juya ta ɗebo ta yi talgen. Ita kuwa kuɓewar ta saka, kana ta kalli ɗan toka ta saka, ta ɗan ɓalli ɗan toka ta saka, na san tana nufin kanwa kenan. Bayan wasu ɗan daƙiƙu miyar ta yi lugub, ta yi kyau, ta yi kalar kore mai kyau. Sabke tukunyar ta yi, kana ta sa man shanu a ciki, sannan ta maida tukunyar gefe. Tuwon ta tuƙa ya ɗan turara kafin ta kwashe shi, tana yin malmala tana sakawa a leda. Sai da ta cika wani madaidaicin food flask mai ɗan girma, kana ta ɗauka ruwan zafi ta tafasa tea ta ɗora a flask tare da tarfa karamfari da citta sai na'a-na'a. Sannan ta rufe ta kimtsa komai a kicin ɗin. Ganin Shatu na ta hamma ne ta ce, "Je ki kwanta tun da mun gama aikin, sai kuma da asuba." Cikin alamun bacci ta ce, "To Ummi, sai da safe." Ta fita tana haɗiye miyau don ƙamshin da miyar ke yi. A falo ta ci karo da Hibba, Anti Juwairiya ta rakota da food flask a hannunsu, alamun abincin sahur ne a ciki. Cikin bacci da take ji ta ce, "Mun yi girki ma, Anti Juwairiya." Kai Juwairiya ta ɗan gyaɗa tare da cewa, "A lallai kam, sannu da aiki." Ta ƙarishe magana tana ajiye kulolin bisa dining table. Ita kuwa Shatu harara ta watsa kulolin tare da wucewa ta ciki. Hibba ce ta biyo bayan ta bayan ta yi wa Anti Juwairiya sai da safe. Har sun shiga Ummi ta kira wasu falo suka dawo duk suna har sun shiga Ummi ta kirawo su falo suka dawo duk suna hamma alamun bacci. Ganin hamma Jabir na zaune ne ga su Jalal gaba ɗaya yasa su ma suka ƙaraso cikin falon. Gyara zaman shi tare da kallon Hibba da Aisha da duk alamun bacci ya cika su, cikin sakakkiyar murya ya ce, "Ti Ramadan da daɗi ya To alhamdulillahi, Allah ya kawo mu watan Ramadan, wata mai tarin alfarma da albarkatu da tarin ni'imomi. Mutane da dama Allah bai ba su wannan damar ba, da yawa sun rasu, wasu kuma ba su da lafiya, wasu sun san me suke yi, wasu ba su san me suke yi ba ko a ina suke, bare su ribaci wannan dama da Allah ya ba su. An ga wata wanda haka ke da tabbacin gobe za mu tashi da azumi. Duk ku yi niyya ɗaukar azumi 30 ko 31. Sai ya kuma ya ɗan tsagaita tare da kallon su Jalal da Jamil cikin sanyi ce, "Don Allah Jalal, Jamil, ku nutsu, kun san halin da muke ciki, kun san matsalar rayuwarmu, kun san damuwarmu. Wannan dama ce da za mu yi amfani da ita wurin tsananta addu'o'i ba tare da ba dare ba rana. Insha Allah wata rana komai zai daidaita, domin Allahu sami'ud du'a'i ne. Jamil, ka ji tsoron Allah, ka ribanci wannan watan, ka raba kanka da zuwa kulob, ka yaye wa kanka masifar nacin liƙewa mata da waya." Juyowa ya ɗan kalli Jalal, kana ya ci gaba da cewa, "Jalal, yawon bin 'yan iska da wani shegen shiga Mara kan gado ba tsari ba ne na musulunci, na musulmin ƙwarai ba. Anti Juwairiya, Hibba, Ummi ke uwar bacci. Ya ƙarishe maganar da kallon gefen da Aisha da take zaune tana ɗan lullumshe ido. Da sauri ta ware su don a sama ta ji muryar tasa. Baki ta tura tare da sunkuyar da kanta, shi kuma janye idon shi yayi daga gefen da take. Cikin ɗan ɗaga sauti ya ce, "Watan Ramadan ya bambanta da sauran watanni, domin a cikin watan daren Lailatul Qadari yake, kuma a cikin watan ne Allah ya sauke Alƙur'ani mai girma. Kana a cikin watan akwai ranakun da malamai suke yin hasashe a daren Lailatul Qadar yake, daren 21, 23 da 5 da 7 da 9, sai dai ba a tabbatar da sahihin rana ɗaya tsayayya ba. Ƙauli mafi rinjaye shine ranar 27. Abu mafi kyau shine kada mutum ya sake ko da dare ɗaya na Ramadan ya wuce shi. Mu raya dararen da ibada da ambaton Allah. Wajibi ne mutum ya tsare bakinsa da munanan zantuka, walau a baki walau a rubuce a social media, domin mu ribaci watan da ambaton Allah da samun rubanyar lada. Wannan abubuwan da kullum muke gaya muku su, sai dai aiki da su ya gagare ku." Kusan haɗa baki suka yi wuri cewa, "Insha Allahu za mu yi ƙoƙarin kiyayewa. Allah ya sa," ya ce tare da sallama su duk suka fita, sai ya Jafar da Ummi. Ganin yadda Hibba ke ta zuba hamma ne ya sa shi cewa, "Hibbat, tashi ki je ki kwanta." Kusan a tare ta miƙe ita da Shatu. Da sauri ya ce, "Ban da ke." Cikin bacci ta turo baki tare da cewa, "Ayya, don Allah fa." Murmushi ya yi Jafar ya yi tare da zuba mata ido, wanda ko da baya magana ana iya gano yadda yake son ta aran shi, so kuma irin son da yake yi wa su Hibba. Ummi ce ta ɗan kalle ta tare da cewa, "A barta ta bacci, aiki muka yi tun ɗazu." Shiru, bai kula su ba. Ganin haka ita kuma ta bi bayan Hibba. A zatanta bai sani ba har sun je bakin ƙofa ta ji ya ce, "Saura ki bingire ki yi ta bacci, kada ki tashi ki raya daren, sai gari ya waye ki buwayi mutane da ife-ife da rashin kunya." Ya ƙarashe magana cikin jin haushinta tare da binta da kallon fitinanniyar yarinya ce. Ganin ya Jafar ya miƙe ya juya zai fita ne yasa ya yi saurin bin bayan shi ya raka shi, kana ya dawo ya kwanta. Ummi ma ta kwanta. Ƙarfe 1:30 Sheikh ya tashi ya yi ta nafilfili tare da jere addu'o'in da neman warakar damuwar rayuwar shi da ta ahalin shi. Ummi ma tuni ta tashi ƙarfe 3 ta fito falon, hango haske a ɗakunan Shatu ne tabbatar mata sun tashi. Kicin ta wuce, gas ta kunna ta ɗumama musu miyar, kana ta haɗa plate, spoon da cup ta zo ta jera bisa dining table. Sannan ta koma kicin ta ɗauko musu drink and water masu sanyi, ta zo ta jera komai yadda ya dace. Kana ta dawo falon ta zauna riƙe da carbinta. Ƙarfe 4 daidai su Jalal suka buga ƙofar, sanin su ne yasa ta tashi ta buɗe masu. Suna shiga ana buga bindigar sanar da mutanen masarautar Joɗa cewa lokacin sahur yayi. Bayan mintuna 30 kuma za a kuma sakin bindigar. Cikin gudu Shatu ta fito falon jiki na rawa. Kicibis ta yi da Ummi da take da niyyar zuwa ta da ƙara kiran su su zo su yi sahur. Rungumar Ummi ta yi ƙamƙam tare da neman inda za ta sa ranta. Allah ya sani tana tsoron ƙaran abu biyu: ƙaran aradu da walƙiya da kuma ƙaran harbin bindiga. Cikin mamaki Ummi ta ce, "Oh Aisha, duk wannan tsoron na ƙaran harbin bindigan ne? Lallai kuwa in baki saba ba, kafin Ramadan ya ƙare zaki sha wuya." Hibba ce ta fito tana dariya ta ce, "Allah ko Ummi, ana ɗaukar alhakin Anti Aisha." Babban falo suka nufo yayin da duk jikinta ke karkarwa. Dining area suka wuce, bayan duk sun zauna ne Ummi ta ce Hibba ta sa musu abinci. Buɗe kulolin ta yi, jollof ɗin taliya da kifi Anti Juwariya ta yi, sai kuma flask ɗin kunun gyaɗa. Nasu kuma tuwon semo da miyar ɗanyar kuɓewan, sai ti da sauran kayan sha. Ta zuba wa kowa abin da ran shi ke so. Ita dai Shatu mamakin abincin Anti Juwairiya na yau take, saboda idonta bai gano mata wani mugun abu a ciki ba. Haka yasa ita ma shi ta ci da kunun. Duk sun yi nisa a yin sahur ɗin, amma shi bai fito ba sai ƙarfe 4:30 ya fito. A hankali ya iso dining area ɗin gaban washing hand baby na ɗan ya ɗan tsaya tare da wanke hannun shi. Ita kuwa Shatu tana ganin shi ta ɗan yi gyatsa tare da cewa, Alhamdulillah. Kana ta miƙe. Kujerar da ke gefen Jalal ya zauna. Yana zama ita kuma ta juya ta nufi cikin falon. Shi bai ma kalli inda take ba. Cikin falo ta koma, hannunta riƙe da kwaf ɗin kunun da take sha. Cikin kula Ummi ta ce, "Sai yanzu?" Ta ƙarshe magana tana zuba mishi tuwon semo da miyar ɗanyar kuɓe wanda ya ji nama da kifi da man shanu. Gyara zaman shi ya tare da cewa, "A jinkirta sahur, a gaggauta buɗe baki. Ummi, manzon Allah ya ce." Murmushi ta yi. "Ummi, manzon Allah ya ce hakan." Murmushi ta tare da cewa, "Haka ne." Bismillah ya tare da gyara zaman shi ya fara cin abinci. Ya ci mai ɗan yawa dan daren jiya bai ci komai ba. Tea ta haɗa mishi, hannun shi ya wanke, kana ya amshi tea ɗin ya fara sha. Jalal Jamil kuwa ci suka yi, suka yi haniƙan, kana suka miƙe za su fita. Cikin kallon su ya ce, "Kada fa ku je ku kwanta, ku yi alwala ku wuce masallaci." To, suka ce, kana suka tafi. Shi kuwa yana gama yin sahur ɗin ya koma side ɗinsa. Wanka ya yi tare da alwala, kana ya yi shigarsa ta farar jallabiya. Bayan sun idar da sallah, gari ya ɗan yi haske, ya taso ƙeyansu suka dawo gida. Side ɗinsu suka wuce. Raka yayi Jafar ya yi har side ɗinsa kafin ya zo ya shiga sashensa. Shiru falon, babu kowa. Bisa alamu kuwa tuni Ummi ta kimtsa, ta share da goge ko ina, ta sassake labulaye tare da sa turaren wuta mai ƙamshi. Kana ta kashe hasken ko ina, babu abin da ke tashi sai ƙamshin da sanyin AC da karatun Alkur'ani mai girma da kuma falon shi ya nufa. Yana shiga ya zauna a falo, du'a azkar ya fara yi cikin zazzaƙan muryar shi. Bayan ya isa ne kuma ya fara karatun Alkur'ani. Sai 7:30 daidai ya shafa addu'a, kana ya wuce bedroom ɗin shi. Wutan ya kashe tare da ƙara ƙarfin gudun AC, sannan ya nufi lumsasshen gadon shi ya kwanta bisa gefen daman shi tare da sa hannu ya jawo blanket ya ruhu. A hankali lips ɗin shi ke motsawa alamun tasbihi yake. Cikin minti 13 bacci mai daɗin gaske ya kwashe shi. Haka can wurin su Shatuma, sai da ta karatun Alkur'ani sosai kafin ta kwanta, haka ma Hibba. Ummi kuwa wanka ta yi, ta yi alwala, ganin 7 ta wuce ne ta yi walha raka'a biyu. Kana ta yi karatu sai ƙarfe 9:30 ta kwanta take rabi ta kwanta. Take kuwa bacci awon gaba da ita. Ƙarfe 10 daidai ya tashi daga baccin da yake yi. Wanka ya yi tare da alwala, kana ya fito ya kimtsa cikin shiga ta alfarma, turare mai ɗan sanyi ya fesa kaɗan, kana ya ɗan yi tafiya kaɗan zuwa gefen bedside drawer da ke tsakanin gini da gado, wanda akwai tazaran fili mai ɗan faɗi. A nan yake shimfiɗa sallayarsa, wurin ya zama keɓantaccen wuri. Walaha ya yi raka'a biyu, kana ya yi addu'o'in yau da kullum ya shafa. Miƙewa ya ɗauki system ɗin shi ya riƙe a hannun shi, kana ya ɗauki wayar shi ɗaya cikin su huɗu da suke bisa bedside ɗin. A hankali yake taku har ya fito tsakiyar falon. Shiru gidan tamkar babu mai rai a ciki. Haka ya buɗe ƙofar ya fita tare da ja musu ita ta baya. Ko da ya fito asalin farfajiyar masarautar ma ko ina shiru kake ji, sai ɗan zirga-zirgar fadawa da hadimai masu tattara ɗan sharan da ke kowane bakin fat. Su ma kowa a hankali yake aiki, alamun akwai bacci tare da su. Motar sa ƙirar Rolls Royce wacce kuɗinta zai iya kai kimanin wasu biliyoyi. Baba Lado shine direban shi. Da sauri ya taso yana masa da sauri ya taso suka tafi. Daga nan masallacin Juma'a na kasuwa ya wuce. 11 saura isa inda ya samu tuni masallacin ya cika yayi maƙil da al'ummar Annabi, maza, yara da manya, tsofaffi da dattawa. 'Yan kasuwa sun cika sun yi maƙil, isowar shi kawai dama ake jira. Motar shi na gama tsayuwa, 'yan agaji suka rufa mishi baya. Babban a cikinsu ne ya buɗe mishi murfin motar tare da ɗan rusunawa ya ce, "Barka da safiya, malam." Cikin tsananin kulawa Sheikh Jabir ya kalli dattijon da ya kai ya haife shi. Hannu ya miƙa mishi tare da cewa, "Barka dai, Malam Sule, ya ibada?" Cikin jin daɗi ya ce, "Alhamdulillahi." Sai kuma ya kalli sauran wanda yawanci ba za su wuce sa'annin ƙanin shi ba mai bin shi ba, Affan kenan. Murmushi ya tare da ba su hannu, yana mai tuna cewa tabbas da Affan yana ƙasar nan to bana a ma zai yi azumi, kuma ya sani Da yanzu suna tare a nan, don shi ba irin su Jalal ba ne. Zagaye shi suka yi suna buɗa mishi hanya yana wuce su. Ta ƙofar da liman ke shiga ya shiga. Tsit suka ji, da yake duk maza ne, gashi kuma an san ka'idar shi baya son surutu in yana tafsir. Zama ya tare da kallon ɗan agajin da ke saƙala mishi abin ɗaga sauti magana a jikin alkyabbar jikin shi, yayin da wasu kuma suka koma bayan shi, wasu suka tsaya gefen shi. 'Yan ɗaukan wa'azin kuma na gidan rediyo da TV duk sun kafa na'urorinsu a gaban tebul ɗin da yake zaune. Bayan an gama kimtsa mishi komai ne ya gyara zaman shi tare da kallon Alaramma Abdulkadir, wanda shine zai ja mishi baki. Sistem ɗin shi ya buɗe tare da gyara mata zama, haka shi ma Alaramma Abdulkadir ya yi da Alƙur'anin ɗin da ke gaban shi. Gyara murya Sheikh Jabir Habibullahi Nuruddini Babu Yaro ya yi tare da fuskantar taron al'ummar da ke gaban shi, cikin ɗan ɗaga sauti ya ce, "Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'uzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati wa a'malina. Man yahdillahu fala yahdi la faman yudlil fala hadiya la wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqur rabbakum khalaqaka minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tas'aluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaikum raqiba. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum wa ma lakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima." Allahu a'lam. Ya sauke numfashi, ya sauke mai ɗan nauyi sabida jan dogon numfashin da ya yi. Kana ya kalli taron al'ummar musulmi da ke zaune gaban shi, manya da yara. Masallacin ya yi maƙil har waje, kusan gaba ɗaya taron jama'a suka haɗa baki wurin cewa wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kan shi ya ɗan rusunar tare da ci gaba gyara masaƙalin abin sautin maganar da ke juyan alkyabbar jikinsa ya yi tare da cewa, to masu sauraro, duka nima a nan na ga ya kamata mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.